Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu. Matar Shige, wanda Sadiya Abdul Mai Zafafa ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin wannan labari da jin abubuwan da ya ƙunsa. Sunana Fatima Umar Kasuwa, kuka fi sani da Mom Mihal. Ku biyo ni. Matar Shige kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar 7 ga watan 1 shekara ta 2016 ita ce ranar da littafin ƙaddara ta ya fara buɗewa. Ranar da na shiga cikin damuwa da bana tunanin zan fita har abada. Zaune nake cikin adaidaita sahu kan hanyata ta komawa Brigade daga gidan yayata da ke unguwar Hotoro. Kafa hankalina yana kan wayar da nake amsa da masoyina wanda ya watanni 2 ya rage aurenmu. ‘Yan mata, don Allah zan shiga na karɓa wa mai gidana saƙo. Na ji murya mai adaidaita sahu sai na kai duba na ga landirin wurin wanki ɗin da yake nuna min. Na ce oke. Tsautsayi baya wuce ranarsa. Da na san zan ga abin da na gani yanzu, me zai fito da ni yau? Wata baƙar mota ce take ƙoƙarin fakin a wurin. Duk da ban san tsadar motoci ba, na san wannan dai ba ƙarama ba ce. Ya yi minti 3 da fakin, ga shi dai ya buɗe murfin mota amma bai fito ba. Hakan ne ya sa ni sake tattara duk hankalina wurin ganin wannan mashahurin. A kan idona ya fito daga cikin motar. Gabana ya faɗi daga yi masa kallo ɗaya tak. Fari ne tas mai manyan idanuwa, farare tas kamar bai taɓa yin kuka ba. Ba wani dogon hanci ne da shi ba, madaidaicin bakinsa ya hau sosai da zagayayyar fuskarsa. Baƙar riga ce a jikinsa da baƙin wando iya gwiwa. Ga wani baƙin agogo da ya yi wa farin hannunsa kyau sosai. Ba ƙaramin tafiya da imani na yi ba. Nan take na ji wani irin yanayi a zuciyata da gangar jikina. Na yi wata kasalalliyar ajiyar zuciya ina kuma ƙare masa kallo. Ya matsa fuska na ga yayi tare da kai hannunsa kan gashin kansa da ke ta sheƙi. Da alama ya sha gyara har ya gaji. Ya wani hautsi na sumar wanda na ji kamar da gayya yayi. Don kuwa wani irin kyau na ga ya ƙara. Kai ka ce ba ɗan Najeriya ba ne. Wallahi ban taɓa zaton akwai irin kyawawan nan a garin Kano ba. Mota ya koma. Ko shiga ciki bai yi ba, hannu kawai na ga ya miƙo ya ciro wata jafiyan scarf ya saka. Wanda ya daidai da dawa mai a daidaita sahuna. Hannunsa ɗauke da wata jaka. Ina kallon matashin ya shiga wurin yana ɓata rai. Yi haƙuri Hajiya, na ɓata miki lokaci. Mai adaidaita sahun ya faɗa. Na yi guntun murmushi lokacin da muke wucewa wurin na ce babu komai. Sai da muka ɗan yi tafiya na ji muryarsa. Sunan shi Salim. Shi ne mai wurin wankin nan kuma shi ne mai wurin cin abincin nan na sabin sati. Na sabin sati. Ba shi da kirki kuma yana shan sigari. An ce yana da kamfani a Sharaɗa wanda kanshi yake kula da shi kuma gidansu ma a can yake. Ban yi mamakin maganganunsa ba don na san baya rasa nasaba da irin kallon da ya ga ina yi wa wanda ya kira da Salim ɗin. Na sauke ajiyar zuciya kafin na ce, baka san wani abu ba game da shi bayan wannan? Abin da na sani kenan. Ya faɗa, baka da nambar shi? Na tambaya zuciyata na bugu. Ya yi dariya ya ce, tab, wane ni? Cikin zaƙuwa na ce, to don Allah mai dani wurin, idan ya fito ka bi min bayansa. Mai adaidaita sahun ya yi wata iriyar juyowa ya zaro ido kafin ya ce, ki rufa min asiri, ban shirya mutuwa ba ‘yan mata, ina da iyali. Ni ma ai dariya ne na ce, don ka bayan shi sai ka mutu? Ya ce to me zai hana, ko ban mutu ba na san zan sha wuya, ke wata ƙilma na ƙara rayuwata a gidan yari. Dariya kawai ne na ce, haka ne? Ka ce yana shan sigari. Ta ya ka san da hakan? Na yi tambayar da zumuɗi jin amsar da zai bani. Mai adaidaita sahun ya ce, eh, sau biyu ina ganin shi a wurin nan yana zuƙa, da alama ta bi jikinsa don yana sha a gaban kowa. Na jinjina kai kafin na ce, Allah ya shirye sa. Har muka ƙarasa unguwarmu ban kuma magana ba, na faɗa duniyar tunanin Salim. Da sallama na shiga gidan, na tadda Mamar Saude tana tsintar shinkafa. Ga wutar murhun da ta kunna sai hayaƙi take yi. Gidan duk ya kaure da ƙauri. Mama Saude matar mahaifina ce, bai jima da auro ta ba. Sakamakon rabuwarsu da mahaifiyata wanda ni ce silar rabuwarsu. A duk lokacin da na tuna da hakan nakan shiga damuwa. Wata rana ma har hawaye nake yi. Mama Saude ba ta da kirki sam, ba ta ƙaunata, kullum cikin ganin ta haɗa da mahaifina take. Ga shi kuma duk abin da ta faɗa masa yarda yake yi, ya hau kai ya zauna, ya yi ta surfa min masifa. Ko da yake ban cika ganin laifinsa ba, tunda nawa laifin ya fi yawa. Ba na jin magana ko kaɗan, shi yasa ma aka gaggauta na yi auren kowa ya huta.
Nan gaba dai za ku ji ko wace ce ni. Ban ko kula mama ba, na shige ɗakina da ba wani tarkace ne a ciki ba. Wule ne da jakata ina faɗa kan katifata. Kiran sallar la'asar ne ya tashe ni daga guntun baccin da na tafi. Kai tsaye wanka na shiga, na fito na ɗaura alwala. Ina dab da shiga ɗaki na sallamin Mama Saude ta shigo. Ban amsa ba sai tsaki da na ji. Ina mamaki irin halin Mama Saude. Wai ta san sarai bacci nake yi, amma sai ta yi ficewarta. Ba ta ko karo ƙofar gidan ba. Yanzu idan wani ya shigo ya yi min sata kuma fa. Allah ya kyauta. Na faɗa ina ƙoƙarin shigewa ɗaki. Ban kai ga shiga ba na jiyo muryarta. Ke, uban wa ke faɗawa hakan? Banza na bawa ajiyarta na shige ɗaki. Dan idan na kula ta sai mu kai magariba muna yi. Ko kaɗan ba ta ganin ta ƙyale, kuma ba ta gajiya na mita. Ni ma yau ɗin Allah ya sa ba 'yan rashin kunya ba ne a kaina. Da haka zan biya mata mu yi ta yi. Wannan ya zama jiki, kusan kullum sai mun yi kamar kishiyoyi ko facaloli. Haka muke yi ni da ita. Shi yasa ma ban fiye zaman gidan ba, na gwammace na fita yawo na. Idan na dawo, na sha faɗa a wurin mahaifina. Zinatu kenan, matashiyar budurwa mai ji da kanta, 'yar kimanin shekara 20 cif. Ta kammala sakandare ɗinta tun shekara 3 da suka wuce. Islamiyya kuwa tuntuni ta ajiye ta a gefe. Babu yanda bata yi da babanta ba kan ya barta ta ci gaba da karatu ko 'yar digiri ta samu, amma ya ce sam ba zai yiwu ba. Rashin jin maganarta bai ga dalilin da zai sa ta je makarantar gaba da sakandare ba. Don kuwa yana jin tsoron haɗuwarta da maza da kuma gogaggun mata. Saboda Zinatu ba ta jin magana. Allah ya yi wa Zinatu farin jinin masoya. Don duk inda ta shiga sai wani ya ƙyasa. Ita kuwa mutum ko kaɗan ba ta sauraron maza. Don duka ma ba ta yadda da soyayya ba. Wahala kawai ta ɗauke ta. Haka ne ya sa ta daɗe ba ta tsaida da mijin aure ba. Ba ta da kowa. Ƙawa ko ɗaya sai abokai maza sun fa ƙirga. Ita kowa nata ne inda namiji ne. Haka ne ya sa mutane suke mata kallon ballagaza. Wasu ma har suna zarginta da wani mummunan hali. Ban gama tsinkewa da lamarin Salim ba sai da dare yayi na zo bacci. Dan kuwa yau duk saurin bacci na sai na neme shi na rasa. Hoton fuskar Salim yayi ta dawo min kamar dai. Sai da na tashi na ɗauko Ƙur'ani na fara karatu kafin na fara jin bacci. Kiran sallah asuba a kunne na, na tashi na yi sallah na koma na kwanta. Dan baccin yau bai ishe ni ba. Shu na ji baba ya kunna rediyon sa mai hana ni komawa baccin safe. Na ja tsaki ina shirin sake yin juyi na jiyo muryarsa. Zinatu, ke Zinatu. To fa, babu lafiya. Allah ya yi dare, gari ya waye. Na faɗa a bayyane ina tashi na saka hijab na fito. Zaune na tadda shi a ƙofar ɗaki. Mama kuma tana ta gyare-gyaren wurin sana'arta da yake tana sai da wainar shinkafa da ƙuli kullum da safe. Na gaishe ta, ta amsa a daƙile. Na kalli baba da yake nuna min gefensa alamar na zauna. To ni Zinatu, Allah ya fitar da ni. Na faɗa a zuciyata, don kuwa in dai kaga baba ya min kiran nan da zai bani wurin zama to akwai magana. Ko dai zai min faɗa ko kuma nasiha. Ilai kuwa ban gama tunanin laifin da na yi ba na tsinkayi muryarsa. Yanzu Zinatu, irin rayuwar da kika zaɓa kanki kina ganin za ta kai ki tudun tsira? Subhanallah, baba me na yi kuma? Ko dai an sake haɗa ni da kai ne? Na yi magana ina yi wa mama kallon gefen ido. Tuni baba ya tsuke fuska ya fara magana. Yanzu a masallaci ake faɗa min an ganki jiya, wai maza suna koya miki keke. Haba Zinatu, ke me yasa ba kya gudun bakin duniya ne? Kullum burin ki ki ja min abin magana ko? A yi ta nuna na a gari ana ga mahaifinki ko? Don Allah ki rufa min asiri na aurar da ke lafiya. Sauran ƴan uwanki dai ba mu yi haka da su ba. Yadda ya ƙare magana da sanyin murya sai ya bani tausayi. Dan ni kaina ina tausayin baban yadda yake ta ƙoƙarin ganin na nutsu. Ka yi haƙuri baba, zan daina insha Allah. Sai a yi ta saka ni cikin addu'a. Na faɗa ina tashi na koma ɗakina ba tare da na jira abin da zai ce ba. Kar ma ki daina. Ni kam shi yasa na matsi ki bar gidan nan ko na huta da ganin takaicinki. Mama Saude ta yi magana tana jan tsaki. Katifa na faɗa ina murmushi tunowa da Anas da yake faɗa min. Tunda na faɗi sau uku ba zai taɓa iya keke ba. Allah ya shiri 'yan gulma. Na faɗa ina rufe idona tuni bacci ya sure ni. Ringin ɗin wayata ne ya tashe ni, ina watsakewa da hayaniyar masu siyan waina. Ban fara kawo tunanin komai a raina ba sai na Salim. Rintsa idona na yi ina sake tuno yadda na gan shi. Na ɗan jima a kwance ina saƙe-saƙe kafin na tashi. Ban kalli wayar ba, bari na duba mai kiran. Na saka ƙaramin hijab na fita don shiga wanka. Karin kumallo bai dame ni ba, to ina ma nake da gatan da za a bani. Mahaifiyata ce kawai mai tilasta min na ci abinci. Ko na rana ma ni ce nake yin girkin don tun na sama wa kaina ‘yanci daga wulaƙancin mama akan abinci. Don na rage kuma na miƙa mata. Babu kunya take karɓa ta ci don babu laifi tana da kwaɗayi. Hoda kawai na shafa bayan na shirya cikin doguwar rigata ta atamfa. Na yafa wadataccen mayafi na saka takalmi.
Na ɗauki jaka ina dabdabta, na sake jin ringing ɗin wayata. "'Yar wahala, har na manta da ke." Na faɗa ina ɗauko ta. Kamar yadda na zata, Habib ne mai kiran. "Wahala ta aure ka tunda kana ci." Na yi magana kafin na ɗaga kiran. Hmm. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Saura ƙiris zuciyata ta fashe Zinatu. Har da gargajewa sai ta yi." Na faɗa ƙasa-ƙasa. "Me kika ce?" Ya faɗa, na yi guntun murmushi na ce, "Me hana ka zuwa jiya?" "Wane ni da taka umarninki? Na kira baki ɗaga ba kuma kin gargaɗe ni na daina zuwa sai na sanar miki." Na yi murmushi na ce, "Haka ne fa, to ya kake?" "To ga nan dai lafiya ba lau ba. Wallahi Zinatu, ba na jin nutsuwata za ta dawo idan ban mallake ki ba. Wata 2 na jinsa nake yi kamar shekara 2 kuma." Na yi saurin katse shi da faɗin, "Kai dakata, na ka ɗebo fira, ni kuma wani uzuri nake. Ka tsayar da ni. Ka zo yau da daddare sai mu yi zancen ko?" Ban ma jira cewarsa ba na katse kiran. Na jefa wayar a jakata na fito na rufe ɗakina da makulli. To sai ina kuma? Mama ta yi magana da ƴar rumfa da take suya. Inda Allah ya nufa. Na ba ta amsa ina ficewa daga gidan. Kai tsaye gidan su mahaifiyata na nufa. A ɗakin na tadda ta tana shara. Na zauna ina gaishe ta, bayan na karɓi sharar na ƙarasa mata. "Zinatu." Ta kira sunana a nutse. "Na'am Ummi." Na amsa ina mai da hankali na wurinta. Sai ta ce min, "Anya da gaske za ki yi aure kuwa?" Na yi ɗan murmushi na ce, "Me kika gani Ummi?" Na kamar ba kya shiri, ga abu sai matsowa yake yi. Ta faɗa tana tashi ta ɗauko min leda, wai tukwane ne ta siya min. Za ta haɗa da wancan kayan. Sai na murmushi na ce, "Na gode Ummi, Allah ya saka." Bata amsa min ba, ta tashi ta haɗa min shayi. Ta miƙo min, na sha kofin rabin kofin, sannan tashi ina yi mata sallama. "Ba za ki gaida kakarki ba?" Ummi ta tambaye ni. Na ɗan cikume don ba ma shiri da mahaifiyar Ummi. Ni fa duk wanda zai faɗa min gaskiya bayan mahaifiyata to fishi nake yi da shi. Labulen ɗaki na ɗaga, ko sallama ban yi ba. Zaune na ganta tana linke kaya. Na saki labulen kawai na juya. Duk da mun yi ido huɗu da ita, sai na ɗan ɗaga murya ina faɗawa Ummi bacci take yi. Na ɗan jima tsaye a bakin titi, ba wai abin hawan na rasa ba, a'a. Kawai ina jinjina wurin da zuciyata take bani umarnin zuwa ne. Daga baya dai na yi shahada na tara a Daidaita Sahu na antaya. Ina faɗa masa inda zai kai ni. Daidai wurin da na ga Salim ya faka motarsa jiya na tsaya ina waige-waige. Amma ban ga ko mai kama da motar ba. Cikin ƙarfin hali na shiga wurin ina haɗe gira don kar ma wani ya kawo min raini. Ma'aikacin da na fara cin karo da shi na tambaya, "Don Allah Salim ya shigo?" Sai ya zaro ido ya ce, "Waye ya ce miki kullum yake zuwa?" Na sake haɗe rai na ce, "Mun yi da shi ne za mu haɗu a nan. Na yi mamakin rashin zuwan shi." Na yi magana ina daddana wayata na kara a kunne. Tsaki na ja na ce, "Ka gani ko? Tun ɗazu nake kiran shi a kashe, kuma shi ma yau yana son gani na dole. Kai Salim matsala ne. Muga lambar." Ya tambaye ni. Na ɗan yi jim amma ban nuna ba, na mazi na ce, "Muga ta wayarka." Babu musu ya miƙo min wayar. Bayan ya nemo min lambar ciki. Na ji wani farin ciki, na kalli lambar na ce, "Ka kuwa ba ita bace a wayata." Shi dai ban san adadin lambobin shi ba. Kamar ɗan kidnapping. Tas na kwashe lambar na bashi wayarsa ina yi masa godiya. Cikin farin ciki na fita daga wurin kamar an yi min albishir ɗin cikar wani babban burina. Saving ɗin lambar na yi da Salim, na jefa waya a jaka ina murmushi. Kai tsaye kasuwa na nufa. Na yi siyayyar abin da bani da shi, na kawo abinci. Na yi cefane na har da kaza saboda yau ina cikin farin ciki. A tsakar gida na tadda mamana tana tsintar shinkafa. Duk sallamar da na yi ta rangadawa bata kalle ni ba bare ta amsa. Da alama dai yau tambotsan take ji. Murmushi na yi na shige ɗakina ba tare da na yi mata magana ba. Tunda na fara aikin girkin ma bata kalli inda nake ba. Tana ta fama da hura wuta. Gashi bakinta ya ƙi mutuwa sai mita take yi. Wai ita ta gaji da wannan bala'in na girki a murhu. Na gama abin da zan yi na shige ɗaki. Dan risho ɗina a ɗaki yake saboda gudun sata kalanzir da mama take yi min. Dab da kammala soya miyar na ji mama tana ƙwala min kira. "Zinatu, Zinatu, ya aka yi?" Na tambaya daga inda nake. Sai ga ta ta bankaɗo riƙe da roba tana faɗin, "Wanda na ga kin fita biki karya ba. Shi ne na ce to bari na rage miki waina." Ta magana tana ajiye min wata sandararriyar waina har da leƙa tukunyar miyar da ke kan risho. Na yi wata dariyar rainin hankali na ce, "Kin ga mama, to ina ruwanki da cikina? Yau na saba fita ban ci komai ba?" Sai ta gyara ɗaurin ɗan kwali irin na marasa gaskiya ta ce, "Ai wai da na ga yanzu aure zaki yi. Idan ba na karyawa auren ba zai yiwu ba ko?" Na katse ta, sai ko ta haɗe rai ta ce, "Ke ba fa na son raini.
Dan ma kin ga ina lallaɓa ki, to kar ki ci ɗin. Na yi murmushi ina ɗaukan kwano na zuba mata abincin na miƙa mata. Ƙamshi dai kika jiyo shine ba za ki iya faɗa ba kai tsaye. Ta karɓa ta fice ba tare da ta tanka ni ba. Bayan na gama cin abincin na yi sallah, sai na kwanta na janyo wayata, wadda ta fara yi min kwarjini saboda baƙuncin lambar Salim da ta samu. Na jima ina kallon lambar kamun na yi ƙundin bala na danna kira. Har ta katse bai ɗauka ba. Hakan ya sa na sake kira a karo na biyu. Nan ma dai amsar ɗaya ce. Aiko aiki ya ce min mu je. Nai ta jera masa kira kamar ba gobe. Sai ka ce wani game aka bani ina jira in yi over. Sai da na yi guda tara cif. Ina shirin yin na 10 na ga shigowar saƙon shi. Da hanzari na duba don na ji ko wani uzurin zai bani na rashin ɗaga wayar. Waye ne? Abin da yake rubuce a saƙon kenan. Na yi saurin mayar masa da amsa kamar ya sani na ce, Zinatu ce. Wace ce kuma haka, daga ina? Ya sake tambaya. Tsaki ne na sake kiran lambar ko zai ɗaga. Na yi sa'a ko ya ɗaga. Na wani kashe murya don gaskiya ba ni da zaƙin murya na ce, Assalamu alaikum. Tsaki na ji ya ja. A maimakon amsa ya ce, Malama tafi kai tsaye, ba ni da lokacin shirme. Subhanallah. Na faɗa a zuciyata da alama dai zai yi wulaƙanci. Sai da na yi gyaran murya sannan na ce, Zinatu ce. Ya sake jan wani tsakin ya ce, Kin kira ni ne don ki koya min sunanki? To na haddace, menene wai? Gabana ya ɗan faɗi, na shiga tunanin abin da zan faɗa masa. Dan ni kaina na san ba ni da wani dalili mai ƙarfi, na yi ta maza na ce, Jiya na ganka za ka shiga London sai na ga ka burge ni. Na so na yi maka magana ban samu bayama ba. To kuma da daddare. Kit. Na ji ya kashe wayar. Tun kafin na ƙarasa. Na yi saurin sake kira amma sai na ji ta ƙi shiga. Ina dai zargin a blacklist ya saka ni. Na yi shiru ina nazarin yadda zan yi. Kamar wadda aka umarni na fara rubuta masa saƙo kamar haka. Idan baka ji daɗin magana ta ba, ka yi haƙuri don Allah. Insha Allah ba zan sake yi maka makamanciyar wannan maganar ba. Ina ta jiran amsar shi amma shiru. Kamar an aiki bawa garinsu. Ina nan zaune ina nazari har aka kira la'asar. Na tashi na gabatar sannan na yi wanka na saka hijabi na. Na fita kai tsaye gidan su Hamza na yi. Na tsaya a ƙofar gida na yi sallama da shi. A nan dakalin ƙofar gidanmu muka zauna muna tafiyar kamar abokai. Sai magariba na tafi gida don Habib ya faɗa min ana sallar isha'i zai shigo. Habib ɗan uwana ne, mahaifinsa da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya suke. A unguwar Tudun Wada gidansu yake, kuma shi ne babba a gidansu. Yana da ƙannai mata har da sa'annina, amma ba ni da wata mu'amala da su. Sai dai idan mun haɗu a sabga ta ‘yan uwa mu gaisa. Yana so na tun ina cikwikuyata. Tsananin son da yake min nema yasa ya fara bani tausayi. Har nake sauraron shi, don idan na ce ina son Habib na yi ƙarya. Sai dai zan iya cewa yana burge ni da kuma ƙauna ta jini. Shi likitan ido ne a asibitin Nasarawa. Ba ƙaramar wuya ya ci ba wurin shawo kaina har na amince da auren shi. Kuma sosai yake bin duk wani sharaɗi na da na gindaya masa kamar mahaifiyarsa. Duk wata sai ya ƙirga 10,000 ya bani. Ya ce na yi ƙananun buƙatuna. Duk dan kar abin hannunsa, hannun wani ya hure min ido. Nasiha ba ranar banza sai dai idan bai zo ba. Tun ranar da aka saka ranar auren ya tare abokaina Anas da Hamza, wanda na fi shaƙuwa da su duk cikin abokaina. Ya yi musu gargaɗin babu su babu ni, kar ya sake ganin su sun kula ni. Anas ne ya zo har gida yake faɗa min. Ai kuwa nan take na yi wa Habib kiran gaggawa. Ai kuwa ya sha madarar bala'i a ranar. Sosai na nuna masa muhimmancin abokaina. Na gargaɗe shi kan ko kallon banza ya yi wa wani daga cikinsu to a bakin auren shi. Don wallahi a ranar zai karɓi kuɗin auren shi. Nan ya yi ta bani haƙuri duk ya rikice har ya so bani tausayi. Ya ce ya ji ya yarda babu ruwan shi da su. Bayan isha'i ya zo mun ɗan jima muna fira har yake sanar min wani satin za a kawo kayan lefe. Shirinsa kawai yake cikin zumuɗi da farin ciki. Ni kuwa tsananin farin cikin da aka sinsa ban san wanda zan ce ina ji ba. Ƙarfe 10 na dare na sake gwada lambar Salim amma har yanzu ba ta shiga. Ni sai yanzu na ga ragon azanci na da ban tambayi wurin da aka ce yake aiki ba. Saƙo na aika masa kamar haka. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ina yi maka fatan alkhairi da kuma fatan dawwamar farin ciki a zuciyarka. Murmushi ya tabbata a kyakkyawar fuskarka har abada. Daga Zinatu. Na yi murmushi kamar ina da tabbacin ya gani. Na yi addu'a na kwanta da tunaninsa. Salim yana zaune yana chatting saƙon ya shigo wayarsa. Taɓe baki yayi bayan ya gama karantawa yana jinjina haukan wasu matan. Washe gari tun da safe na aika masa saƙon fatan alkhairi kuma na sake gwada kiran layin nashi bai shiga ba. Da haka na fita na siyo sabon layi. Ina saka shi a waya ban yi sanya ba na loda kati. Na doka Salim kira.
Lokacin ƙarfe 10:30 na safe. Har ta katse bai ɗauka ba. Hakan ya sa na sake danna wani kira. Sai ya ɗaga da sallama. Na tashi zaune, ƙirjina yana bugu don ban shirya abin da zan faɗa masa ba. Tunda ban yi zaton zai ɗaga ba. Haka nan daure na amsa sallaman sannan na gaishe shi. Ya amsa kafin ya ce, "Da wa nake magana?" "Zinatu ce, don Allah ka saurare ni." Na faɗa ina fargaban zai saurare ni ko zai kashe wayar. Guntun tsaki kafin ya ce, "To ya aka yi? Kina takura min fa. Za ki fara shiga haƙƙina." Ga ɗan faɗa ya yi maganar, hakan ya sa ni nutsuwa. Na ɗan yi nazari na ɗan sakanni, can na tuna mai da daidaita sahun nan. Ya faɗa min shine yake kula da kamfanin su na Sharaɗa. Sai na yi saurin faɗin, "Eh, dama akan kamfanin ku ne na Sharaɗa." Na ɗan dakata don na ji yadda zai ɗauki zancen. Amma sai na ji ya yi shiru, alama yana jira na ci gaba. Cikin ina da ban san ina da ita ba sai ranar na ce, "Eh, dama shine nake son na yi siyayya." "Siyayya ta me?" Ya tambaye ni. Nan fa ƙirji na yi ba da ras. Na rasa abin faɗa tunda ban san sunan kamfanin ba ma. Bare na san abin da ake siyarwa. Wannan fa shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Gashi ya bani lokacinsa kuma dama ta tana neman kubce min. To aiki ne na fara shi sama taka babu shawara. Ina da abin yi fa. Muryarsa ta katse min tunanina. Dabara ta faɗo min, na ce, "Idan babu damuwa mu haɗu a ofis mana." Ya ce min, "Ai dole sai na ji yanayin cinikin naki. Idan babu yawa ba sai kin ganni ba ma. Dan yau ina hutu, bana zuwa kamfani." Na ɗan tsorata dan bana son ya taro jirgina. Hakan ya sa na yi ta maza na ce, "Gaskiya da yawa, dan za mu yi wajen mota uku." Sai da na kai ƙarshe kuma na ji tsoro. Yanzu idan gwalagwalai suke siyarwa fa, shi ne zan siya mota uku? Lallai na iya tara a rada da ka. Zan iya ganin ka? Na faɗa jin yayi shiru. "Ok, gobe Litinin sai ki shigo ƙarfe 1 na rana." Ya katse kiran bai jira amsa ta ba. Na sauke ajiyar zuciya ina tunanin yadda goben za ta kasance. Can kuma sai na zaro ido da na tuna ai ban ma san kamfanin ba. Ya ilahi. Yanzu kuma idan na tambaye shi adireshin kamfanin ai na kwafsa. Sai ma ya ɗago ni. Na san dai Sharaɗa da girma take. Ta ina zan fara neman wani kamfani? Phase 1 zan je ko phase 2 ko kuma 3 ɗin da zan yi? Da na san sunan wurin ne ma to da da sauƙi. Amma gaskiya ba zan tambaye shi ba. Don wannan babbar damar da na samu ba zan bari ta kubce min ba. Da tunanin mafita na yi wannan ranar. Ko ƙofar gida ban fita ba. Jikina duk ya yi sanyi ina jiran zuwan gobe. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari namu mai suna Matar Shige, wanda Hausawa kan ce ba ta daraja. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni Ina hakan reshe. Na gane na kuskure, na canza kala, na bushe. So sun ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi, kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka, gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.